Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu shine qiblafm.com. Salman Rushdie, breaking news, wato da ya shigo, AP suka ce wai wani ya hau kan stage ya attacking shi at the event daga New York. Wannan mutumin nan writer ne, yana zana littattafai, ya taba rubuta wani littafi wanda ya yi wani magana game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba sani ba me ya kawo wani ji attacking shi yanzu. Nan Qibla FM, kamar da kuka sani, me ke faruwa a duniya, muna faffasa muku magana ne a fahimci abin da ke faruwa a duniya. Yanzu nan za mu ci gaba, let's go, mu samu key details game da wannan abin da ya faru. Brilliant, wanda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Salman Rushdie wani mutum ne da yake an haife shi daga India, kuma Indian British ne, kuma author ne, yana zana littattafai, writer ne. To daga New York, breaking news, wasu ko mu ce wani ya hau kan stage daga Chautauqua, New York, wani unguwa ne. According to information, an kira shi wannan Salman Rushdie ya zo ya ba da wani presentation, ya yi magana. To da ya hau kan wannan stage, wato shi wani ya bi shi kan stage, da mai shi ya bi shi kan stage, to ya banke shi, ya kwanta ya faɗi. To according to AP, Associated Press, suka ce wai kaman akwai alama mai shi kuma ya sauke shi da wani abu. To yanzu an doke shi, an fita da shi kan stage nan. Kuma da abin ya faru kuma, in ji AP, suka ce wai shi Salman Rushdie, bayan mai shi ya tashi kan shi, she mutane suka hau kan stage nan da niyyar su taimaka mishi. To ba su sani ba keman situation shi, ba su sani ba. Amma abin da ya faru ya kawo shanin shi wannan Salman Rushdie to light. Wasu mutanen ba su gane wannan mutumin da kyau ba. Ina ce mun tashi mun yi karance-karance abubuwan da yake ya faru a da da shi wannan Salman Rushdie ya yi. Waɗanda ba su da wannan sani, za mu yi wani guntun bayani game da shi wannan mutumin da abin da ya sa wasu musulmai suka sa mishi ido, abin da ya sa kuma ya shiga ya je ɓoye shekaru na cikin yana cikin ya ɓoye nan, ya koma nan, ya sake kasa nan, ya je nan. Wani lokaci a zo a ce ma ba shi ma da rai, wani lokaci a ce a yana nan, ya bi nan. To za mu shiga cikin wannan tarihi nan kaɗan, amma ga wani shayi nan ya kamata in save kaɗan ya so mu ci gaba. Brilliant. Shi wannan Salman Rushdie, shekarun baya muka tafi 1988, wannan shekara ya rubuta wani littafi da ake kira The Satanic Verses. Wannan littafin nan ya ce sunan shi ayoyi, ko mu ce ayoyi na shaidani, ma'anan shi kenan Hausance. To wannan littafin da ya rubuta, mutane zamani ana mamaki, shin da wani littafi yake? Domin ayoyi cikin Alkur'ani akwai ayoyi, cikin Bible kuma akwai ayoyi, ma'ana aya shine verse. Kai, kowane addini, ya Hindu suna da nasu. Ana tunanin shin da wa yake wanda da ya ce ayoyin shaidani? To da aka shiga kalle ka cikin wannan littafin da ya rubutan, shi aka ga ya yi zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Satanic Verses nan, inda ya fito da wannan sunan, akwai wasu Turayen da yake ana musu bauta zamanin manzan Allah guda uku. In kun tuna, akwai Allat, akwai Al'uzza, akwai Manat. Cikin wannan turayen da ake bautar zamanin kenan guda uku ga. Sai cikin wannan littafin shi, shi wannan mutum ya ce wai manzan Allah ya yi mafarki da wa'anga guda uku, amma bayan ya tashi mafarkin sai ya zaɓe guda ɗaya ciki, kamar Manat kenan, if I could remember, ya zaɓe guda ɗaya ciki, wannan ɗayan nan ta zama wato abin bautan shi. Amma wa daga baya sai manzan Allah ya kuma ya sake ya ce kuskure ne, ya janye. To wannan maganan da ya yi, farkon maganan, she yanzu mutane suka fahimci kaman da ya ce satanic verses nan da musulunci yake. To inda ya jawo mishi bakin jini kenan. Da bakin jini ya tashi, magana ya fito karara. Zamanin nan shugaban kasan Iran, ina ce Khomeini kenan, wanda shi ne ya lead Iran into wannan revolution nan, sai ya declare fatwa kan shi wannan Salman Rushdie, ya ce wai haƙƙi ne akan kowane musulmi, in ji shi wannan lokacin, a nemo mishi wannan mutumin ga. To tun wannan lokacin wannan Salman Rushdie ya shiga ya ɓoye, ya ɓoye. To daga India, wannan littafin da ya rubuta nan an ban shi, an hana ka sayar da wannan littafin nan daga India, domin India ta declare kaman littafi ne na kiyayyen musulmai da musulunci, ba su buƙata. Yasa an wulgi da shi daga India. Har yau garin da ya fito kenan, har yau an ban wannan book nan for wannan reasons. Daga Pakistan, duniya ƙasashe da dama an yi tashi hankali saboda wannan littafin da ya rubuta nan. To da ya ga haka, shi kuma shi shiga yana boyu, yana ta boyewa. To cikin wannan littafin shi guda-gudan da ya rubutan, aka samu kuma wasu abubuwa da dama wanda ya yi magana cewa kamar ayoyi cikin Alkur'ani, in ji wannan littafin shi nan, yake faɗuwa kamar a ta cikin sabon manzan Allah suna shakkan shi, kamar ayoyin wasu ya hahada ne da kurakurai, in ji wannan satanic verses. Da wannan ya kara tada musulmai kuma hankalinsu, kamar ta kakama zai zo ya yi wannan magana, ya ce wai ayoyi da manzan Allah wai ya yi kurakurai cikin ayoyin nan, ya hahada wasu da yake menene. To wannan duka musulmai suka ce wai yana so ya ta musu da hankali ne, in ba ka ta kaka zai yi wannan furuci. Cikin wannan littafin shi guda gudan ya ce wai bayan da manzan Allah ya ƙwace Makka, ya shigo Makka, in ji wannan Salman Rushdie, wai an samu wasu mutanen da yake sahabbai suna shakkan shi, shi manzon Allah nan. Sa'an nan kuma wai an samu wasu da yake karuwai, she suka ce kamar duka sun zama matayen manzan Allah domin su tsira. Aka yi imply cikin wannan littafin nan. To wanga abin ga da ya implying duka yana cikin abin da ya sa shi Khomeini ya sake fatuwa kan shi, ya ce ba zai yarda ba domin ire-iren wa'annan abubuwan da ya rubuta. Amma shi Salman Rushdie kuma, duk lokacin da zai magana game da wannan abin, She ba da wani ma'ana daban, wani nufi daban, kaman wato wani abu ne da yake ba nufin wasu ba ne yadda suke tunanin na shi ya je rubuta wannan abin da shi ba. Amma abin kuma yana cikin littafin nan, gashi nan karara. To abin da ya sa ya mishi wuya kenan, domin inda ba abin nan cikin ne, shi ce kamar yana so ya ba da wani ma'ana ne, shi ya amfani da wani kalma. Amma cikin wannan littafi an rubuta wannan abubuwan. Da wannan ababa ne ya sa wasu musulmai da dama suka ki yarda da wannan excuses da yake yana bayarwan. Shi yasa da aka ji labari cewa wani ya tuma kan stage ya attacking shi, za ka ga duniya duka ya zama wani babban news. Domin wannan maganan da ake yi na blasphemy da sauransu, shi ne wannan case ga shi ne ba taba samun irin shi ba. Domin da ya faru ya catch media attention duniya baki ɗai. Haka kuma da aka samu wannan news game da shi kuma ya catch attention mutan duniya. Ana monitor, ana neman update situation wato shi wannan mutumin. Amma akwai bayan shekaru muka duba daga Iran, an samu wani shugaban kasansu da ya zo close to 10 years after wannan wato fatwa. Shi wannan shugaban kasan ya ce gwamnatin shi ba zai ce ma mutane su je su yi abin da su Khomeini suka ce a yi wannan lokacin ba. Wai shi dai ba su pursue iri wannan abin. Da yawan mutane kuma an ja baya, amma wasu groups suka ce su ba za su ja baya ba, har wa yau suna da matsala da shi. To yanzu ba sani ba, ire-iren wannan groups nan ne suka je suka tuma kan stage suka attacking shi ko dai wane ne. Domin wannan news nan ya faru ke ga muke baku wannan detailed explanation on Qibla FM kamar da muka saba. More details kuma ya fito, yana fitowa kuma mun faffasa maganan nan ɗaya bayan ɗaya. Ya so listeners wanda kuke nan a Qibla FM, duniya gaba dai abubuwan da ke faruwa za ku fahimce kuma ku sani abin da ke faruwa. Sunan wannan shiri ma kenan, Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Wasu kuma suka ce wai wannan laifin nan da ya yi wai ya jima tun 1988. Tun 1988 suka ce wai ya jima, wai ya kai lokacin da ya kamata a forget wannan abin nan, a forgive shi tun da abin ya yi kwan biyu. Amma akwai wasu da suka ce wai ba su mantuwa, ko shekara 1000 ne su za su yi fushi da shi. Domin 1988, 34 years ago da wannan abin ya faru. Eh, ya daɗe, ya daɗe. To tun da wannan, amma wasu suka ce wai no, ba za su yadda ba, in ji wasu. Wasu musulman kuma suka ce a yafe mishi, kila ya tuba, abin nan yanda ya ce ba intention shi kenan ba, wa yafe mishi. Sai saƙon su musulman da yake ba su nan bayan wannan fatuwan da yake kan shi har yanzu, domin suna kaman ya explain, ya yi nadama, ya ce ba haka nan ba ne da sauransu. Kuma abin da ya sa shi wannan Salman Rushdie ya kara firgita, ya kara firgita, ya san kamar wannan fatuwan da aka ajiye ba abin wasa ba ne. Lokacin da wannan littafin shi nan ya fito, akwai wani mutumin ƙasar Japan. Shi wannan mutumin nan, aikin shi, shi abin da ya yi ma kawai shine ya translate wannan littafin na cikin yaren Japanese. Ya translate cikin Japanese, ya turo abin nan.
To an je an hallaka shi, an kashe shi wannan mutumin nan. Wanda ya yi translation kenan fa, abin da ya same shi kenan. To wanga duka yana cikin abin da ya sa ya doki wannan fatuwan nan da muhimmanci, domin wanda ya yi fassara abin yare ɗaya ya koma da shi cikin Japanese, an gama da shi wannan mutane. Isa akwai dole ne shi kuma ya yi hatara, domin fa shekaru da dama da ya so maboyewan gwamnatin United Kingdom su suke bashi kariya da ya ɓoye, domin a ganin wasu mutane yana da freedom of expression. Matsayin shi na writer, suna gan kamar wannan freedom nan na expression nan shi ya utilize, yasa ya kamata a bar shi. Amma wasu suka ce wai sam babu wani freedom of expression da zai sa ka je ka wani magana da bai kamata ba ka rubuta cikin littafi kana yadawa game da manzan Allah. Suka ce babu wannan. Littafin shi na akwai maganganu da dama cikin, amma mun summarize muku wannan abin da yake suna cikin littafin da wasu suka ce wai da suka ji Satanic Verses sun san kaman da musulunci yake, suka ce wai ba su da wani shakka kuma. Wannan shine current update game da shi wannan Salman Rushdie. Maganan nan ya yi wuya dai mutum dai ba ka san yadda za ka react ba. Wasu suna cikin murna, wasu suna shakkan tarihin abin da aka ce ya faru, suna gan an fada gaskiya domin kasu yi joki laifin wani. Wasu kuma a gabansu aka yi tarihi nan lokacin suna nan suna kallon akan ga abin ya faru. Yasa kowa da fahimtar shi game da wannan wato abin da yake ya fito cikin news yau, wanda kuma yana da asali ya jima. A Cable FM mun keep ku updated. Gabanin musallama kuma, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa kira mu duk lokacin da muke shiri. An muka buɗe phone lines, in kana da wani contribution za ka kira ka zo ka faɗi. Amma ba kowane shiri muke buɗe phone lines ba, amma in an buɗe, you welcome to call in. Until the next presentation, dukan ku have a good day. From Cable FM, sunana Fuad Umar, once again na ce muku salam.